الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da 1446, daidai da 12 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 241 a cikin littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad al-Shakari, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Ba mu karkare tambaya ta 133 ba, lokaci ya ƙure. Tambayan tana cewa: hal ma zalat taqiyya tu'addi dawraha al-khatir fi mazhab shia? Yace har zuwa yanzu al'amarin taƙiyya na nan na taka mummunan rawa a cikin aƙida na wannan addini na Shi'anci? Har zuwa yanzu suna nan akan bakansu na wannan mummunar aƙida na taƙiyya, ko sun saduda, sun tuba, sun bi Allah? Allah ya ce ina, suna nan a kanta. In banda ƙirƙirar wannan aƙida na taƙiyya, ai da tuni addinin Shi'a sai labari. Mun fahimci wannan da ke ku? Saboda addini ne na ƙarya, addini ne na munafinci, addini ne na yaudara, addini ne na rashin mutunci. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Za ku ji cikin bayanan da malam zai kawo mana, ya ce fa matsalan al-ahadith al-warida fi thana'i an sahaba radiyallahu an, hadisai sun zo hatta a cikin littattafan Shi'a da suke yabo da jinjina akan sahabbai. Qalu, sai malaman Shi'a suka ba da ansan dalilin da ya sa aka ruwaito waɗannan hadisai, suka ce bi annaha taqiyya, ai taqiyya ta sa aka kawo ta. Sau kana cikin ka ta littafin Shi'a tirin tirin tirin, sai ka dan kudunduma masa sahabbai. In ka tafi gaba cip cip cip, sai kuma ji an yaba musu. Ya sunan wannan? Tufka da warwara. Haka don ka ce to aka samu tufka can kuma aka warware, sai su ce e, nan ana gaya maka gaskiya da al'amarin ke, can kuma taƙiyya aka yi. Wannan zagin da cin mutuncin da ɓatancin haka addinin yake. Amma mai yiwuwa ƙila wanda yake karantarwa ya ga ahalus sunna musulmi na ƙwarai sun zo, to don a farauce su a ƙarƙashin aƙidar lanƙwame, an gane, to sai kuma ya yaba masabai. To su kuma masu ruwaya sai suka ruwaito. Saboda haka ita wannan bayanan farko na cin zarafin sabon annabi, to haka addinin Shi'a yake. Yabancan kuma da kaji, to taƙiyya ne. Kuna ganewa? Mun ga har yanzu ba su sadu da ba. Wa tazwijin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama libnatayhi min Usman Ibn Affan wa Abil As ibn Rabi' radiyallahu anhu. Sai su ce kaga hatta annabi da ya aurar da 'ya'yan shi biyu ga Sayyidina Usman dan Affan da kuma Abul As bin Rabi', ya aurar mai da 'yan shi ɗaya, suka ce takayya, wannan ma annabi taƙiyya ne. Wai ya san ba su cancanci auren 'ya'yan shi ba, to amma saboda taƙiyya, wai manzon Allah ke taƙiyya. Allah ka tsine wa ɗan shi albarka. Ɗan shi a bai da mutunci, bai san girman manya. Har annabi ba su ganin mutuncin shi.
A addinin Shi'a ne fa aka ce hatta al'auran Annabi da ya sadu da Aisha da Hafsa sai an mai azaba a lahira. Dan Shi'a, dan Shi'a, Yahudu kenan. Mun fahimci wannan da kyau. Wani iskancin ma in ba Yahudu ya ji sai ya ce a ƙara biya mashi, don bai tsammanin mai hankali zai faɗi wannan magana. Allah ya sauwaƙa. Wata zuwiji Ali ibnatihi Ummu Kulthum, aurar da Sayyidina Umar yayi ma yashi Ummu Kulthum da Umar Ibn al-Khattab ga Sayyidina Umar ibn Khattab, suka ce taqiyya. Wannan ma Ali taqiyya ya mishi. Ha, Ali ba shine sadaukin nan ba, ba shine khaidaran nan ba, ba shine jarumin nan da babu kaman shi ba? Eh, to tsoron Umar yake ji? Ha ba, yar Fatima ce fa Sayyidina Umar ya nema, kuma Ali ya auren mashi. Inda Umar ba mutumin kirki ba ne, Ali zai aure da jikan Annabi ga wanda ba mutumin kirki ba? Da suka rasa yanda za su yi, da suka ce taƙiyya ce. Waɗannan maganganu na waɗannan ƙazamai, ku duba littafin Mir'atul Uqul, juz'i na 20, shafi na 45. Kun gano wannan da kyau ko? Thaniyan, ja'ala shuyuhuhum aqidatuhum fi taqiyya. Malaman Shi'a sun sanya wannan mummunar aƙida ta taqiyya hiyal makhraj, a matsayin ita ce mafitansu ɗaya tilo min ikhtilafatin, na irin saɓani da ruɗani da fagauniya, wattanaqud, da tafka da warwara, fi akhbarihim wa ahadithihim, da ake samu cikin hadisansu da kuma labaransu. Irin tufka da warwara da ruɗani da ke ciki, sun rasa hanyar da za su bi su warware, to kawai sai suka ɗauko makamin taƙiyya sai suka aji. Duk inda aka samu an tufka an warware, sai ce taƙiyya. Mun hujja ya ƙare ma ɗan shi sai ya damƙo taƙiyya. Fa inna zahirata tanaqud fi ahadithihim, domin abin da ke bayyana ƙarara na tufka da warware a cikin hadisansu, kanat aqwa dilala ala annaha min inda ghayrillah. Wannan na nuni akan lalle zantuttukan ba daga Allah ne ko ma'aikin shi ba. Saboda duk maganin shi a karo suke ragagagam kwatsatsatsam. Duk maganganun in ka ji sun ce eh a nan, ko matsa gaba za ka ji an ce a'a. Sai ka ce to matsala ɗaya eh a'a, kuma harkan ta zama wasan yara. Ina fatan mun fahimci wannan ne. Law kana min inda ghayri llahi lawajidu fihi ikhtilafan kaseera. Malam sai mana iktibasi da wannan aya. Wala qad kashafa shaykhuhum Yusuf al-Bahrani, ɗaya daga cikin manyan malaman su mai suna Yusuf al-Bahrani, ya yaye gwada ya fallasa ma yu'anihi Shi'a min al-haira, da kun ga wahala da ruɗani da 'yan Shi'a suke ciki, wal da fagauniya, fi riwayata a'immatihim, dangane da ruwayoyin da limaman suke kawowa, bi ayyil aqwali yu'khadhu, cikin maganganun biyu ko uku ko huɗu a qadiya ɗaya, wanne ne abin ɗauka? Mun fahimci wannan da kyau ku? Cikin maganganun da ake kawowa a ce imaman sun ce, da irin tifkewa da warwarewa da kai, wanne ma mutum musulmi zai ɗauka ciki? Aw ya tawaqqafu, ko tawaqqufi za a yi, a ƙi aiki da maganganun baki ɗaya? Aw yukhayyaruna atba'ahum, ko za su ba mabiya zaɓi ne, a ce ku zaɓi wanda ku ga dama a ciki, abin ya koma ‘yar cinke ko ‘yar nadanji. Kun gani? Am ma za ya fa'aluna bi hadiyar riwayat, ko ya za su yi da waɗannan riwayoyi almuta'arida, wanda suke cin karo da juna, almutanaqida, wanda suke tifkewa da warwarewa? Faja'alat at-taqiyya kama yaqul Bahrani, Sai Malam Baharani ya ce to ai dalilin kawo taƙiyya ke. Mun gano wannan da kyau ko? Eh, in ga can an turka wa kuje taƙiyya ce. In ga ganan na kawar da juna sai ce taƙiyya ce. Ina fatan mun fahimci wannan. Manatul ahkam la yakhlu min shawbin wa raibin wa taraddud. Yace dukkanin wasu jigo na hukunce-hukunce ba sa taɓa kuɓuta da ruɗani da taraddudi da shakka. Da ƙasar likhtilafat fi ta'arud al-adilla, saboda yawan saɓanin da ake samu wajen zuwa da dalilai ɗin. Da dafi'ul amarat, kuma tunkuɗe abin da zai tabbatar da babu wannan ba zai yiwu ba. Cin da littafan nan da an yi su, karatun nan na ciki kuma kowa ya mallaka. Ya za a yi maganin wannan abu ake ganin kamar malamansa sun zari sun zama 'yan ƙwaya? Sai a ce to kariya ga wannan duk abin da ya zo to a ce kawai taƙiyya ce. Ina fatan mun fahimci wannan. Kawai ce taƙiyya ce. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mun taɓa magana da wani ɗan shi'a akan wannan magana. Shi komi ku ce ka ce to ka ce annabi ya ce Sayyidina Ali shine shugaba, ya ce sannan kuma duk alamu sun nuna isharar manzo Allah ya ƙare akan wa? Sayyidina Abubakar. Nace ba ka tunanin wancan ruwa da ko kawo cewa Ali ne zai zama khalifa bayan annabi, ba ka tunanin ta ci annabi ke mashi? Ya za ka faɗi wannan magana ca sauran ya kai faɗe su kai kuma ka san shi wanzami baya son ne. A'a, ka ce duk abin da aka kawo taƙiyya ce, annabin ma ka ce nan. Yanzu ba ka tunanin cewa da aka yi Ali ya zama shugaba taƙiyya ce? Ba nan kuma bai yarda ba. Ina fatan mu bai ci wannan da kyau. Maƙaryata kawai, Allah ya kiyaye. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.